Hula.
Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da warhaka. Sannun mu kuma da sake haɗuwa da ku a cikin sabon shirin Farar Hula. Shirin Farar Hula dai a bisa al'adarsa shiri ne da ya saba tattaunawa da 'yan siyasa mabambanta masu bayyana mana ra'ayoyinsu bisa yakana da girmamawa. A wannan makon ma shirin namu ya karɓi baƙuncin
Sharu Babangida Ɗaiba.
A sallama da masu saurare.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sharu Babangida Ɗaiba, ga ka a filin Farar Hula. Menene guzurinka?
Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin. Wa ba'd, assalamu alaikum. Abin da ya kawo ni wannan fili mai tarin albarka, na zo ne na jaddada wa mutane cewa lokaci ya zo, kuma abin da ake ɗan ji na jita-jita abu ne zai iya zama ya tabbata ma za a ce. Muna godiya wa Allah, muna fatan Allah ya sa canjin wajen da za mu yi, Allah ya sa mu canja a sa'a. Saboda wannan baitin waƙar na Tijjani Gandu sai yanzu ma yake tabbata, gigita su, kora su jagora.
Ba mu gane canjin waje ba.
Eh, muna kyautata wa kanmu zato za mu canja sheƙa, amma ba zan buɗe duka ba.
A to ai kamar saƙo ne wanda ya kamata ya tafi a buɗe. In dai har canjin ya tabbata, ya kamata kowa ya san me kake nufi.
Saƙo ne zai buɗe, kowa zai ji. Babban abin da na fi so na yi yanzu ni dai in gode wa jagorori, in gode wa zaɓaɓɓen ciyaman ɗinmu mai albarka, in gode wa mai girma gwamna akan abin arzikin da mai girma gwamna ya yi wanda na ji an yi shiru. Abu ne wanda ya kamata duk duniya ta ɗauka. Allah ya saka mai da alkhairi. Da ECOWAS suka ƙaddamar da doka akan wanda ya ɓatanci ga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce sun janye doka, ba za a yi ƙara hukunta wanda ya yi wannan abun ba. Suna rufe bakinsu, mai girma gwamna, gwamna adalin gwamna, gwamnan musulunci, gwamna masoyin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wannan a Kano. Kano garin musulunci ne, kuma mutanen Kano ya kamata gaba ɗaya su haɗu su gode wa gwamna wannan abun da ya yi. Ya wa mutane kyakkyawar shaida. Duk ɗan Kano ko maƙiyin gwamna ne kai, to ka gode wa Allah, gwamna ya maka shaida kana daga cikin masoya Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba zai yiwu ba a garinmu Kano a zo a taɓa Annabi Muhammadu kuma a juya a yi shiru. Mu ban da Kano. Allah ya saka gwamna da alkhairi. Muna masa godiya daman kuma da ayyukan da yake yi ya ɓaɓɓarko wa Kano ayyuka, wannan muna godiya, amma babbar godiyarmu da ya yi mana shaidar mu masoya Manzon Allah ne. Muna godiya Allah akan
Wani zai ce kana godiya ne ko don ka shirya barin jam'iyyarsa.
A'a, ai gwamna ba jam'iyyarsa za mu bari ba. In za mu bar jam'iyyarsa, ya dai mu bar jam'iyya, mu da gwamna mu bar jam'iyya a tare. Amma dai jam'iyyar da ake tunanin komawa, ni kamar ina ganin ma in ma dai ba za a koma ba ko za a koma, ni dai na yi gaba, zan je in jira jagora Rabi'u Musa Kwankwaso, in jira gwamna in sun zo, ya zama ina daga cikin masu tarbar su. Saboda na ga an tuttura yara duk suna ta tafiya. Su sanatar rediyo duk sun tattafi, to ka kar su je su yi abin nan, gwanda mu bi su, za mu je mu tare wajen, ya zama na mu ma mun je, in su jagora za su shigo, ya zama mu ne masu karɓar baƙi, kan wasu tara gutsa su zo su ce za su karɓi baƙi.
Yau a ce tsitsif sai jagora ya ce shi babu wata magana mai kama da haka, ya kenan?
Ba wani abu ba ne ba, ai siyasa ce. Ƙafa ɗaya tana can, sai ka ɗauko ta ka dawo da ita inda ya kamata ka bar ta.
Masu kallon mu, ku yi haƙuri, duba da yanayin lokaci dole a nan za mu ja labulen shirin. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Khadija Abdullahi Aliyu da na jagorance shi nake fatan kasancewa da ku cikin ƙoshin lafiya.
Farar hula.